Gidan kuɗi su je su siyo gasasshen balangu da gurasa a takardu guda. Sai da suka je suka yi abinci suka ci suka ƙoshi, sannan Baba Sadiku ya fara ba su labari tun daga kan fitar su har zuwa yau da yake ba su labari, ya ɗora da zuwan Salamatu da kuma karatunta na likita da ta yi da kwas ɗin da ta je yi na shekara 3 a Rasha. Yanzu haka tana can, amma a cikin watan nan malam za ta dawo. Malam Sale ya ce masha Allah, masha Allah, alhamdulillah. Ba ni da abin da zan ce maka sai na yi maka fatan alkhairi. Allah ya yi ƙashin arziki a tare da kai, kai kuma ba ma a nan ba, ko a wata duniya ta daban. Shi yasa Allah ya nufe ka da tafiya can domin ka samo arzikinka. Ubangiji ya sa mai amfani ne. Su kuma waɗannan bayan Allah, Hajiya da Alhaji, Allah ya sake buɗa musu. Amin, amin. Amma duk abin da na samu a shekara 6 nan sai nake kasa ci irin na bushashen nan. Na kasa shiga cikin ƙasaita, ko da yake duk abin da za mu ci ko kuma mu sha, Alhaji ne har suturan mu. Daidai da motar da nake hawa a garin ta Alhaji ce. Kuɗi na na ƙunzuge su ne na gina mana gidaje a can guda 3, komai da komai iri ɗaya. Sai ɗaya cikon na huɗun shi dai ban ƙarisa girman, bai kai girman namu ba. Wannan kuma na yaya Mariya ne. A nan garin Kano kuma na gina mana ƙaramin kamfani, na zuba abin da ya samu na aikin kamfanin, zan buɗe nawa na kaina. Dama kuwa ko da Umar ya bayyana ko kai ka bayyana ko bai bayyana ba, wannan shekara nake niyyar dawowa gida domin mu yi mu ƙaura. Hakan ya sa nake so yin komai domin ina son garin Kano sosai. Haka zalika ina ƙaunar Kano, ina ƙaunar zuwa. Ina son garin nan, garin Kano, ina ƙaunar garin nan. Na daɗe da burin na ganni wata rana a nan na koma da zaman garin Kano domin cibiya ce ta ciniki da kasuwanci. Kano ta Dabo, ko da me ka zo an fi ka. Malam Sale da Malam Aliyu albarka suke ta sawa Baba Saddiku, suna sa mishi albarka tare da godiya. Sun rasa ma wace irin godiya za su yi masa. Ita kuwa Baba Mariya kuka kawai ta saka tana shi wa Saddiku albarka. Can ma Hauwa'u da Safiya da Sadiya sai kuka suka sa suna roƙon Baba Saddiku da matarsa Rahima gafaran abin da suka yi musu. Baba Saddiku ya ce babu komai, Allah ya yafe mana baki ɗaya. Umar shi ma ya gyara zama ya fara da basu labarinsa tun daga lokacin da ya fita da gida, da nasaran da ya samu, da ci gaba da jarabawar da ya tafi a birnin London na jirgin ruwa, har kawo nasaran da ya samu a aiki da zamansa da ya yana aiki da su, da irin maƙudan kuɗin da aka biya shi na albashi, da dukiyan da ya tara, da narka-narkan motocinsa guda 3, da dukiyarsa, da duk abubuwan da ya haɗa ya turo gida Najeriya ta bankin da yake ajiyar kuɗi. Don haka ne ya ce ya yi farin ciki da wannan gidaje da Baba Saddiƙu ya gina musu, don haka zai sa musu tsala-tsalan motoci guda 4, kowanne ya ɗauki ɗaɗɗaya har Baba Mariya, domin su ji arzikin da yake nan su samu sauƙin zirga-zirga. Nan ga aka sake yin kabbara. Lallai rabon kwaɗo baya hawa sama, kowane bawa da inda arzikinsa yake. Gashi Umar ma irin baiwa da kuɗin da ya samu, ga ɗaukaka da Allah ya masa wajen aikin nasa, suka ta sa wa Umar albarka suna masa fatan alheri da ƙara samun nasara a gaba. Hankali ya kwanta, dare ya yi, su Samina da Azima da Rashida da Bilki kowanne mazajensu sun kwashe su sun tafi. Da safe ko kowace ta yi girki na alfarma sun taho da shi. Sakina, Azima, Rashida, Samina suna ta ƙorafi idan iyayensu sun koma Kano su kaɗai za su zauna a garin nan. Goggo ta ce tana ta rarrashin su, menene abin damuwa, ba zaman aure suke yi ba. Duk sanda suka so ganin mu, na san mazajen ku ba za su hana ku zuwa ba, sai ku je ku yi kwanaki. Ke ma haka ne, to meye abin damuwa kuma? Bilki dai murna take yi tunda iyayensu za su koma Kano, dama a can mijinta yake aiki kuma can suke zaune, don haka take ta murna za su dawo kusa da su. A ranar dai haka suka yi ta ba da tsaraba, dunƙulallen abubuwa mai muhimmanci za a baka tsaraba ta Umar da Baba Saddiku, kowa murna da san barka kaɗai yake ta yi. ‘Yan uwa na nesa da na kusa kowa ya samu abin da ya samu. Haka maƙota su ma aka yi ta ba su tsaraba, kowa na san barka. Yanzu dai kuwa sun sa ranar tarewa a Kano, za su gama shirye-shiryensu a sati A cikin sati 4 za su koma sababbin gidajensu na cikin garin Kano. Kwanan su Baba Saddiƙu da Umar 5 kenan a Haɗeja. A ranar kuwa da Fatima da Salma suka diro a ƙasar Fatakwal, sun bar Faisal a can, nan da wata 2 zai taho. Nasir ne ya je ɗauko su a filin jirgi. Salma tana sanye da niƙaf ɗinta, cikin shigarta ta ɓoye surar ta, baka ganin komai nata saboda da niƙaf ɗin da take rufe da shi. Fatima da Nasir hira suke yi na yaushe rabon da juna, amma Salma ko tanka musu ba ta yi, don ita kaɗai ta san abin da take ji. Gabanta faɗuwa yake ta yi, bata san me za ta je ta tarar ba. Fatima ta zungure ta, wayya na jikin shiru ne? Ta ce, Fatima, ki ƙyale ni, akwai abin da zai faru da ni. Zuciyata ta ƙi daɗi, jikina yana bani akwai wani abin da zai faru. Gabana faɗuwa yake. Fatima ta dafa ta, bai ba komai, ki ci gaba da addu'a, Allah ya sa alheri ne. Amin yar uwata. Shi kuwa Nasir bai ce mata komai ba, don ya san meye dalili na yadda Salma take ji. Suna isa gida suka samu kyakkyawan tarba daga wajen Alhaji da Hajiya, ma iri-iri aka shirya musu kamar masu shirin wani ƙayataccen fati. Komai Hajiya ta ce sai sun ci saboda su aka shirya, kowanne sai da suka ci kaɗan-kaɗan. Salma dai ta kasa cin komai sosai. Hajiya ta ce, lafiya kuma Salma, ya haka? Me ke faruwa ne? Ta ce, Hajiya, ba zan iya cin komai ba domin ban ga ummana da babana ba. Hajiya ta yi murmushi, haba Salma, sai ka ce waɗanda za su ɓata, ki ci abinci mana. Ta ce, in Hajiya, ba na tare da nutsuwata, suna ina ne? Alhaji ya ce sun tafi Haɗeja. Ta dafe ƙirji tare da salati ta ce, lafiya Hajiya, me ya faru? Waye ba lafiya ko mutuwa aka yi? Hajiya ta ce, lafiya ƙalau, ki ci abincinki, ki samu nutsuwa sai ki ji bayanin komai. Salma ba ta son yin jayayya da babba, sai kawai ta ci abincin, amma ba wai don zuciyarta ta nutsu ba. Bayan da suka gama cin abinci suka yi wanka suka shirya, Hajiya ta rinƙa tasbihi a ranta akan yadda ta ga Salma ta koma. Duk da ta san Salma mai kyau ce, kyan ma ai ita za a gaya wa ana faɗa. Amma kyan nan nata yanzu ya so yayi yawa kamar wacce aka canza wa halitta. Salma ta ce, Hajiya, na kasa samun nutsuwa saboda ban san halin da iyayena suke ciki ba. Tun tasowar mu na kasance cikin faɗuwar gaba da fargaba da tunani. Hajiya ta dafa kafaɗarta ta ce, to kada ki damu, ba wani abu ba ne, Umar ne ya zo. Ta dafa ƙirji cike da razana ta ce, Hajiya, wani Umar? Ta ce, wani Umar kika sani? Umar mijinki nake nufi. Hajiya ta bata labari yadda suka haɗu da Baba Sadiq, yanzu suna can gida Haɗeja, kwanan su 5 yau. Fatima ta rungume ta, ina taya ki murna, mai gida ya zo. Ta hankaɗe ta, bana farin ciki da zuwan ya Umar, dan ban san yadda za mu kwashe ta ba, tunda dai na zamo mai laifi kashi-kashi a wajensa. A ranar kuwa Nasir ya buga wa Umar Faruk waya ya sanar masa da cewa mutumiyarsa dai yanzu ga ta nan ya ɗauko ta a filin jirgi. Umar ya ce kada ya gaya mata zai zo, don gobe zai taho. Nasir ya ce ba zai gaya mata ba, don yanzu ma baya son a san yayi wayar ɗin. Washe gari Salma ta tuƙa kanta a motar Fatima zuwa wani haɗaɗɗen asibiti na garin da aka tura ta. Tana zuwa kuwa ta ga yadda aka karɓe ta da girmamawa, aka ba ta haɗaɗɗen ofis da wadda ya sha kafet da kujeru a harabar ɗin, ga raɓar AC da labulaye masu kyau da suke wurin. Ga kuma firij da TV set ɗin kayan kallo. Tun a ranar ta fara aiki saboda ana buƙatar ta. A ranar haka ta yi ni aiki, amma kasancewar ba ta da shirin aiki, ba da shiri ta fito ba, sai ta tashi da wuri. Tana dawowa gida a gajiye ta tarar da Fatima ta riga ta dawowa. Fatima ta ce, Salma, ya haka sai yanzu? Ta ce, riƙe ni suka yi, da ƙyar ma yanzu na taho na subuto. Ta yi dariya ta ce, ni ma haka suka riƙe ni a ofis ɗin lauyoyi, da ƙyar na zille na gudo. Fatima ta ce, muna da zumuɗin aiki, sai mun zo kuma abin ya fara damun mu tukunna. Salma ta ce, kai Fatima, ba zai dame ni ba, burina kenan tun ina ƙarama nake ɓoye sirrin a cikin zuciyata, kullum nake addu'a tare da gaya wa Allah buƙatuna. Na san Allah wahidun shi kaɗai zai cika min wannan burin nawa, don haka nake fata kuma ya taimaka mini ya bani ƙarfin hali da ƙarfin gwiwa da ƙarfin zuciya da zan ta yin aikin nan ba tare da na gaji ba. Fatima ta ce, amin ya Allah, Allah ya taimaka mana. Da wuri Salma ta kwanta saboda tana so da safe ta fita da wuri. A ranar kuwa Umar Faruk ya iso da daddare, ɗakin Nasir ya shiga ya kwanciyarsa, mutanen gidan ba su ma san ya zo ba sai Nasir kawai. Da safe Salma ta fara yin break ɗinta, ta yi wanka ta shirya.
Yau sai ta samu kanta da nishaɗi, don haka ta yi kwalliyanta tun da dama ta san ɓangaren mata ne aikinta, babu wani namiji da zai shigo mata ofis. Ta ƙara kyau ba kaɗan ba, fatar ta yi wani irin fresh da ita, tana fitar da wani shining na kyau, tsantsi da sheƙi sumul. Ta ƙara haske da murjewa, jikin nan nata kamar na fararen Larabawa na ƙasar Lebanon. Ta sa wani tsadaddiyar galila shadda 'yar gaske, ɗinkin doguwar riga wadda ta sha uban surfa ne a jikinta. Ta yi ɗaurin ɗan kwalinta wadda ya ƙara fito mata da annurin kyanta. Tana sa siririn mayafi ruwan shaddar da ta ɗora a kanta, ta zagaye ta iya wuyanta da shi. Ta kawo farin gilas ta saka, takalminta mai tudu ta sa ruwan mayafin. Tana ta zabga uban ƙanshi, ta shige motar Fatima ta murza steering mota. Masinja ya tare ta da sauri yana mata barka da zuwa. Ya karɓi jakan hannunta, ta shige ofis yana biye da ita. Ofis ɗin ma ya sha gyara, yana ta bulbula ƙamshi. Nasir yana ganin fitar Salma, Umar ya fito daga wanka ya ce, ai ta fice ta tafi wajen aikinta. Faruk ya ce, in ka sani mu je ka raka ni wajen. Shigan girma Faruk ya yi irin ta 'ya'yan manya ko manya masu ji da hutu da jin daɗin duniya. Nasir a zuciyarsa kissima irin kyau da gogewar fata irin na Umar yake yi. Shi dai bai taɓa ganin masoyan da suka dace da junansu irin Salma da Faruk ba. A ƙofar ofis ɗin ofishin ɗin na mata, ofis ɗin nata an rubuta Dr. Salma Sadiq Hadeja. Nasir ya ce, to ni zan wuce ofis. Faruk ya ce, ok, na gode. Nasir ya tafi, Faruk ya tura ƙofar ofishin ya shiga ba tare da sallama ba bare neman izini. Salma tana duba fayil-fayil ɗin da aka kawo mata, jin an shigo ba sallama ya sa ta saurin ɗago kanta don ta ga waye. Saraf suka haɗa idanu, Salma da Umar, Salma da Umar. Ai zubur ta miƙe tsaye domin ƙara gaskatawa shine shekara 6 ba kwana 6 ba ce, amma hakan ba zai taɓa sawa su manta da junansu ba. Umar Faruk cikin farin wani irin farin ciki da wani irin shokin da ya shige su kamar wanda wuta ta ja su. Tambayar kansa yake, da gaske wannan ita ce Salma, wai Salamatu ƙanwarsa ce ta gida da aka haɗa su aure yana zumbure-zumbure, ita ce ko kuwa wata ce daban? Ko dai gidan wankan inji ne aka je aka mai da ita aka yi mata haka, aka mai da ita balarabiya haka, ko dai ba ita ba ce? Ya ce, Salma, wa ya baki izinin tafiya ƙasar waje ba tare da sanin mijinki ba, ba tare da izinina ba? Cikin sanyin muryarta da sanyin magana da zaƙin murya kamar na sarewa ta ce, au, kai har yanzu kana riƙe da auren ne? Ba wai kalaman da ta gaya masa ne suka gigitar da shi ba, a'a, daɗin muryarta ne ya so ya rikitar da shi. To ni dai ba ruwana ɗan Hamza. Dan haka nake cewa ai min uzuri, gaskiya cikina na kiran Ciroma. Zan ɗan dakata a nan, bayan na je na ji na yi dam na ƙoshi, sai in ci gaba da labarin littafin a zatona. Don haka ku kasance da ɗan Hamza domin jin yadda za ta kasance a cikin littafinmu na a zatona, littafi na 6. Lallai kam yau ake yin ta. Barkanmu da dawowa domin ci gaba da labarin littafin a zatona, littafi na 6. Ta koma ta zauna da ci gaba da bubbuɗe fayil ɗin da suke gabanta, amma ba wai don tana fahimtar menene a ciki ba. Miskilin kuwa Umar Faruk kalmar da ya ji ne ta sosa masa rai wadda ta faɗa. Sai ya ga wace amsa ya kamata ya bata. Ya ci gaba da takunsa na ƙasaita har zuwa bakin tagan wurin, ya tsaya ya juya mata baya, ya sa kansa yana kallon jikin tagar, ya leƙa waje yana kallon harabar asibitin. Ta ɗago kai ta ƙare masa kallo ta baya. Lallai Umar ya samu hoto da jin daɗi, haka ya canza sai ka ce wani bature. Ta sunkuyar da kanta ta ci gaba da dudduba fayil ɗin da ke gabanta. Ya juyo yana fuskantar ta ya ce, tambayar ki nake yi fa, da izinin wa kika bar gidana kika fito ba da izini na ba har kika tsallaka wata ƙasa tsawon shekara 6? Saboda baki san darajar aure ba, ko kuma ban ni ne baki san darajata ba, ko kuma wani wulakanci da rainin hankali kika taka shi yasa kika min haka? Shiru ta kamar ba za ta ce mishi komai ba, sannan daga baya ta ce, ba na tunanin akwai wata sauran alaƙa tsakanina da kai, ko baka ga takardar da na bar maka bane kafin na tafi? Ko ka taɓa ganin inda zaman aure ya yiwu ko ya taɓa ɗorewa da zargi?
Ni tun sanda na fito daga gidanka, a gidanka na bar maka aurenka a can. Don haka babu wata sauran alaƙa tsakanina da kai, ko da ta ‘'yan uwantaka ne, na ture ta a gefe ɗaya domin bana buƙata, bana so. Ya sake yin takun ƙasaita ya zo har gabanta ya ranƙwafo kanta, tana ma jin bugun zuciyar shi yayin da take shaƙar daddaɗan ƙamshin jikinsa. Shi kan shi ranƙwafowar da ya yi mata ne jiya ya numfashinsa na ƙoƙarin yin sama-sama, yana so ya gudu, da ƙyar ya jawo shi ya kokuwa da shi saboda wani sinadarin daddaɗan ƙamshi da ya ji a jikinta. Ya ce, duk duniya yanzu kina ganin akwai wanda ya isa ya raba aurena da ke kenan? To idan mafarki kike ki farka, ni Umar Faruk ni naki ne ke kaɗai, haka ke mata wace ni kaɗai. Zan buɗe miki sirrin shafukan ƙaunarki a zuciyata domin ki duba, ina matuƙar buƙatar ki kusa da ni. Ni ke ce farin cikina, farin cikin rayuwata, farin cikin raina, burin raina kenan tun ina yaro ƙarami. Ke kuma tun kina jaririya, don haka ƙarya kike ki hana burina yanzu ya cika. Ya shafi gefen fuskanta ya sumbaci hannunsa ya fice ya ja mata ƙofa. Ta bi ƙofan da kallo yayin da ta sa hannu ta shafi fuskanta daidai inda ya shafa, ita ma ta sumbaci hannun nan nata ta yi murmushi. Allah sarki, soyayya ruwan zuma, wani sa'in ruwan guba. Daga nan a hankali layi-layi aka fara in kira mata marasa lafiya, tana duba su, tana rubuta musu magani tare da ba su shawarwarin da ya kamata. Ƙarfe 2 ta tashi daga aiki ta dawo gida a gajiye. Yau Fatima bata dawo ba, ta shige ɗakin Hajiya. Sannu Salma, kin dawo? Na dawo Hajiya, ya gida? Fatima bata dawo ba? Tukunna yau ke riga ta, ta wuce ɗakin su. Hajiya bari na je na yi wanka. Gwanda kan ko za ki ji daɗi. Ta shige ɗaki. Mai aiki ta bi ta da barka da dawowa anti. Yauwa Esther. Esther ta ce ga abinci an shirya miki a tebur. Ta ce kawo mini nan ɗakin. Ta shiga wanka, Esther ta shirya mata abinci. Ta fito daga wanka ta yi sallah, ta shafa manta, ta goga farar fauda. Ta sa turare, sai ta ga ɗauki dogon farin wando da rigarsa mai ƙaramin hannu ta sa kamar shimi. Ta ƙara feshe jikinta da turare ta zauna domin fara cin abinci. Faruk ya shigo falon bai ganta ba, sai ya hango Esther na goge-goge, ce mata ke ina Salma take? Ta risina tana ɗakinta. Ina ne ɗakin? Ta nuna masa da hannu, ya shiga kai tsaye ba tare da neman izininta ba. Ta ɗibi abinci za ta kai bakinta kenan, ganin shi ne ya sa ta dire cokalin ta kama waiwayen neman mayafi domin ta rufe jikinta. Ya shigo ya zauna a kusa da ita kan kujeran da ke kusa da ita, dab da ita ma har suna gogar juna. Ta yi saurin matsawa ya zame ya kwanta a jikinta ya ɗora kansa kan cinyarta. Ki ɗan yi min tausa, bacci nake ji, kin ga na gaji da yawa. Ta ƙara ɓata rai. Wai me kake haka ne? Na gaya maka ka fita daga harkata, babu wata alaƙa tsakanina da kai. Aurenka dai na ajiye maka shi a can gidanku kai da masoyiyarka. Ta zame kansa ta miƙe, ya riƙo hannunta ya tashi ya sa hannunsa ya zagaye ta da soyayya. Ya ɗora kansa a bayanta yana shaƙar ni'imantacce da daɗin ƙamshin jikinta. Ta sa masa kuka, bakinsa ya sa toshe nata bakin. Ya hana ta yin kuka, iya ƙoƙarin da ta yi domin ta ƙwace kanta ta kasa, sai da ya gama luguiguita ta don kansa ya sake ta ce, ki shirya gobe za mu tafi Haɗeja. Cikin tsiwa da iya yi ta ce ba zan je ba, don ban shirya tafiya da kai ba. Ya cika ta ya yi mata kallon ido cikin ido. Ta kasa kallon shi ta sunkuyar da kanta. A hankali ya cika ta ya buɗe ƙofar ya fice. Ta koma ta zauna ta dafe kai, ya ilahi ya lillahi. Umar yana so ya illata ni, ya cilla ni cikin matsala. Da na ina rayuwa na simple, babu wani tunane-tunane, yanzu ko yana neman ya sami min ciwon kai saboda yawan tunani. Har dare bata sake jin ɗuriyar shi ba. Fatima tana kwance a gado tana waya da mijinta Faisal, tana yi masa shagwaɓa har da kuka, shi kuma sai rarrashinta yake da tattausan lafazinsa. Salma ta sake kallonta, ta yi kasake kallonta take, yaushe za ta samu ita ma ta samu irin wannan kulawan ne. Ita dai har ta yi bacci bata san sanda Fatima ta gama wayarta ba. Da safe Salma ta riga Fatima tashi, ta shirya musu break, ta yi cikin komai, ta shirya cikin wani material ɗinta ruwan fauda, ɗinkin riga da skirt ne ba tare da wani abu ba. Ta ware babban mayafinta ruwan fauda ta yafa, ta fito falo tana yi wa Hajiya sallama. Fatima tana break ta ce yau ma za ki riga ni fita na makara ko? Salma ta ce ba dole ma ki makara ba, wannan waya haka kamar wadda ba za ku daina ba.
Daidai nan Umar suka shigo da Nasir. Umar yana sanye da baƙin wando da wata ɗamammiyar riga mai zanen layi ja da fari. Yana sanye da farin gilashi, rigan ta yi masa kyau kamar wani bature. Suka gaisa da Hajiya suka wuce suka zauna. Salma duk ta kasa sakewa, duk da tana nema dai ta dibirbirce ta rikice gaba ɗaya saboda kallon da Faruk ya zuba mata mai kama da na tuhuma ne. Ta kama tafiya a hankali a hankali, cikin nutsuwanta ta fara magana cikin sanyin murya ta ce, Hajiya zan tafi sai na dawo. Ya ce mata, kada ki kuskura ki fita a gidan nan. Hakan ta tsaya ta kasa yin wani motsin komai. Ta tsaya cak a inda take, ita bata yi gaba ba kuma bata yi baya ba. Hajiya sai ta tashi ta yi ɗaki ta ƙyale su. Saboda me ya faru? Fatima ta yi tambaya. Ka bar ta ta tafi aikinta mana don Allah. Ya ce, aikin ya fi umarnin mijinta kenan? Ta ce, haba ya faru, me kace ta yi ba ta yi ba, na san biyayyan yar uwata Salma yadda take da nutsuwa da biyayya. Ya ce, to ni ba ta yi mini ba, ina matsayin mijinta ta rena ni. Nasir ya ce, ka yi haƙuri, kai fa babba ne. Ya girgiza kai, ban ce ko bakin falon nan ki fita ba. Salma ta dawo ta zauna kan kujera, sai kawai hawaye da ke zuba idanunta ba tare da shashshekar kuka ba. Hajiya ta fito, lafiya Salma, me na kuka? Fatima ta ce, ya Faruk ne ya hana ta zuwa gun aiki. Ta ce, haba Umar, kai haƙuri man, me ta yi maka haka? Ko ma me, kai fa babba ne, ka yi haƙuri mana. Hajiya, na ce ta shirya za mu je Hadeja, ta ce min ba za ta yi tafiya da ni ba, ba ta buƙatar tafiya da ni. Wai babu wata alaƙa tsakanina da ita, wai ba ta so na, ta ajiye min duk batun alaƙa, ta ajiye min aure na a can. Hajiya ta yi dariya tare da cewar shirme kawai take yi. Aurenku yana nan daren dam, ka taɓa jin inda mace ta yi sakin aure ne? Ba a taɓa ba, kuma ba za a fara daga kanta ba. Ka yi haƙuri ka bar ta ta je aikinta tukunna, tunda ta ƙwalla faranta a kai. Ya ce, shi kenan Hajiya, na bar ta ta ci albarkacinki saboda ke, amma kuma ni zan kai ta, taso mu je na kai ki. Ya taso ya kama hannunta, taso mu tafi. Ta fisge hannunta, ya zuba mata ido, yana zuba mata wasu irin sirrikan kallonsa wadda ta kasa jurewa. Dole ya sa ta ɗauke idanunta daga kansa, ya juya ya fita, ya shige motar Nasir, ya tashe ta da gudu ya bar gidan. Hajiya ta ce, to kin kyauta ai, gashi kin ɓata masa rai, yayi fushi ya tafi shi ma. Hajiya, na san tun da ya Umar ya dawo ya bayyana a gare ni, to yanzu zai riƙa ɓata min rai, yana sa rayuwata a matsala tun da ya dawo. Shi yasa ba zan yarda a maida auren mu ba, sai dai kawai mu rabu, kowa ya yi gaban shi. Gaba ɗaya kowa ya kalle ta cikin zaro ido tare da tambayar ta, ku rabu saboda me? Ta ce, ya Umar tun usulinsa mutum ne mai matuƙar kishi, tun ina ƙarama yake kaffa kaffa da rayuwata. Yanzu idan na koma gidan auren ya Umar, to shi kenan zai yi yunƙurin raba ni da aikina, kuma burina kenan tun ina ƙarama. Tun da ya Umar ya dawo na san zai raba ni da aikina ne, kuma burina kenan. Tun ina ƙarama nake ta ɓoye sirrina a cikin addu'ata kullum Allah ya taimake ni burina ya cika nake. Ba zan taɓa barin wata ƙofa wadda wani zai zo ya rusa mini ko ya hana ni cika burina ba. Hajiya ta ce, magana ce ta manya wannan, to dole sai an yi yarjejeniya in ya so kafin ki koma. Yanzu tashi ki tafi aikin ki, kada ki makara. Tare suka tafi da Fatima a mota, suna ci gaba da tattauna matsalar da suke ganin za ta kunno musu kai. Lokacin da suka dawo gida, Salma ta kasa zaman falo, ta yi ɗaki motsi kaɗan sai ta zuba wa ƙofa ido ta ga kamar Umar zai shigo. Shiru shiru Umar bai shigo ba har dare. Sai kuma ta ji kewarsa na damunta, ta tashi ta shiga damuwa ba kaɗan ba. Umar ya yi fushi, ina kuma ya shiga da yake baƙo ne a garin, to wa za ta tambaya ina Umar yake? Ta yi ta zagaye a ɗakin tana ta saƙa ita kaɗai, ta saƙa wannan, ta saƙa wancan, ta saƙa wannan. Ta dawo ta zauna a gefen gado ta yi tagumi. Tsoronta ɗaya kada Umar ya yi wani waje shi da ba ko ina ya sani ba. Fatima ta shigo ta zauna tana ta wayanta da Faisal, bata ma kula da halin da Salma take ciki ba, don ita hiran soyayya kawai take ta zubawa. Angonta Faisal suke ta wayansu abinsu, suna kyalkyalewa da dariyansu. Salma ta yi ta jin haushin Fatima, ita bata ma san me yake damunta ba ne, shine za ta shigo tana mata wani waya. Umar bai shigo gidan ba, amma shine wai ta zo tana ta wannan waya haka. Ta ce, Fatima magana nake miki. Fatima ta ɗaga mata hannu alamar ta yi shiru. Salma ta fusata ta fisge wayan nata ta ce, me haka ne ina magana kina min irin haka? To ke kuma me haka ina hiran soyayya ta, hira ni da masoyina mai daɗi kika tsaye min. Salma ta ce, kada fa ki damin da surutun ya Umar, ya Umar fa tun da ya fita bai dawo ba.
To sai me dan bai da ba? Me shi ba namiji ba ne, yaro ne shi? Ta jijjiga ta. Ke baki gane abin da nake nufi ba, ya Umar fa ba ɗan garin nan ba ne, dan Allah kada ya je shiga inda bai sani ba ya ɓata ya kasa fitowa. Ki fahimta mana. To wai ma ina ma ruwanki da shi ne? Ina ruwanki da ya Umar ɗin? Fatima ta ce ni ma abin da nake gani kenan. To ina ruwanki da ina ruwana da shi? Me damuwanki da inda yake? Salma ta yi tsaki ta kwanta abinta. Mutumin da baki damu da shi ba, ai sai ki ƙyale shi, babu ruwanki da duk inda ya shiga. Fatima ta ce ni dai ki ban wayata, ina hira da masoyina, kin katse min hanzari. Yanzu kin bar min sahibina yana fargaban lafiya ya ji wayata yanke ba shiri. Salma ta manna mata wayan a kirjinta, ni dai ke min shiru, kina ta magana baki gajiya da surutu kamar aku. Ta ce ni dai ba ni wayata, kiya ji da gulmanki, ana so ana kaiwa kasuwa. Ta kwanta ta kama baccin ƙarya, alhali ba bacci take ba, dan ba za ta iya ma tunanin baccin ba, tunaninta ina ya Umar yake. Fatima kuwa ci gaba ta yi da wayarta domin ta san tuntune Umar ya shigo gida, shi ya sa ma bata damu da zancen Salma ba. Da safe ma haka ta tashi wani irin sukuku da ita, komai nata cikin sanyi ne, motsi kaɗan ta tashi ta yaya taga ta leƙa. Fatima ta ce wai ke ba za ki tashi ki yi break ba ne ki shirya? Ko yau ba za ki fita aiki ba ne? Ta ce ayya ki ƙyale ni Fatima, ba zan iya yin komai ba, bana jin daɗi. A tashin hankali nake da fargaban ina ya Umar ya kwana, ina ya shiga ya kwana a can. Fatima ta ce ke me kike tunani ne, wai me ke damun ki ne? Fatima, ya Umar bai san garin nan ba, ina tsoron kada ya shiga wani waje ya kasa fita ya ɓata. Fatima ta ce yanzu kina gani mutum kamar Umar wayayye mai cike da tsantsar ilimi, mutumin da ya zagaya ƙasashen duniya wadda ma bai san kowa ba kuma ba nashi ba na tsawon shekara 6 bai ɓata ba, shine wai zai zo ya ɓata a Najeriya. Salma ta ce kina ganin Umar ba zai ɓata ba? Fatima ta ce ba zai taɓa ɓata ba Salma, kwantar da hankalinki, to ya Umar ma a gida ya kwana. Salma ta yi zubur ta ce don Allah fa, yaushe kika gan shi, yaushe kika ga shigowar shi? Dama kin ga dawowar shi ne? Kafin ki dawo yana ɗakin ya Nasir, bai fito ba ne kawai. Ta tashi ta yi break, ta shiga ta yi wanka, ta fito ta leƙa taga. Ai cikin sa'a kuwa sai ta hango shi a tsaye yana waya a cikin ƙasaitar shi. Yana sanye da baƙin trouser da farin t-shirt kalkal wadda ta ɗame masa jiki. Yana sanye da farin gilas, yana gyara sumarsa baƙi siɗik tana ta sheƙi. Hango shi ta yana waya cikin takun ƙasaitarsa. Yana sanye da baƙin trouser da farin t-shirt kalkal da ita mai kyau wanda ta ɗame masa jiki. Yana sanye ne da farin gilashi, yana gyara sumar shi baƙi siɗik da take ta sheƙe. Jikinsa mulmul, fatar shi ta yi fresh, tana fitar da annurin haske na kyau. Kwarjininsa ne ya ƙara bayyana, irin isassun mazan nan ne waɗanda suka isa ta ko'ina kuma ba su ɗaukar raini. Salma ta yi sanyayyar ajiyar zuciya na jin daɗi, bata ma san lokacin da wani murmushi ya suɓuce mata ba. Ta yi kwalliyanta cikin wani material kalan lemon green, gaba ɗayansa ƙyalli yake ta yi da walwali da ɗaukar ido. Ta yi ɗaurin ɗan kwalinta wadda ya fito mata da kyan fuskanta, tana ta sheƙi da walwali, tana ta bulbula ƙamshi. Ta fito da mayafinta, shi ma lemon green ne, ta yafa adon gwal a jikin, an yafa adon gwal a jikinsa. Ta yi kyau sosai da ta fito falo, ɗaga kanta da za ta yi sai ta gan shi, suka zuba wa juna ido suna yin kallon ido cikin ido. Sai kawai ta ji wani abu na ratsa mata zuciyarta, a hankali wani sanyi ya ratsa ta. Ta langwabar da kai tare da maraicewa, a hankali sai ta ɗauke kanta kuma. Ta rinƙa takunta kamar wata wahainiya ta fice daga falon. Umar ya bi ta da kallo, Salma, Salma. A cikin ransa ya wannan furuci, yarinyar nan ta kafa bishiya a zuciyata. Tun tana ‘yar ƙarama gashi ta girma ta yi yaɗo. Yaushe Salma za ta amince ta koma ɗakinta ne? Tana fa gasa ne, domin yanzu ƙaunarta take ƙara hura wutar santa a raina. Bayan tafiyarsu, Baba Sadiq da Umma suka dawo. Hajiya ta tare su da soyayya da murna da kulawa. Rahina yanzu don Allah sai yau ‘yata ta dawo daga karatu, kuka take yi kawai kun ƙi zuwa ku ganta. Don duk wayar da aka yi muku cewar ta dawo. Baba Sadiq ya ce ba ta ga Umar ba ne, ya ce zai zo ya tafi da ita ba, saboda 'yan gida suna ɗauki su ganta. Hajiya ta ce ai ta ƙi sakin jiki da Umar bare har ta bi shi. Umma ta ce ai na sani, na san za a sha fama. Fatima ta fito da gudu ta rungume Umma ta gaishe da Baba Sadiq. Fatima ta Ta ce, kin ga yadda kika yi kyau, Umma? Umma ta ce, Fatima, kin goge, kin yi kyau, ko kin samo ɗan Turawa ne? Dariya ne ya ƙwace mata, ta ɓoye fuskanta jikin Umma tana dariya. Ina Faisal ɗin? Yana nan dawowa a satin nan don ya gama haɗa abin da yake jira. To Allah ya dawo da shi lafiya, amin. Nasir da Umar suka shigo, Yasir yana biye da su. Umar ya yi jikin Baba Sadiq, yau Baba kun ƙariso kenan. Nasir da Yasir suka gaishe su, suna yi musu barka da zuwa. Umar ya durƙusa ya gaishe su. Fatima waya ta buga wa Salma cewar su Baba sun dawo. Ɗoki da murna ne ya baibaye Salma, za ta ga iyayenta da suka yi tsawon shekara 3 ba su ga juna ba. Suna ajiye waya ta fito kawai ta hau mota ta yi gida. Ko sallamar ofishi ba ta yi ba. Fatima ta kawo musu abinci da abin sha, suna gama ci Alhaji ya shigo, suka yi hannu da Baba Sadiq da murnan ganin juna aka gaisa. Sadiq ya yi shiru ya ce, ai na fara yi maka bayani ta waya. Dama na san duk ranar da su yaya suka gani to na tabbata na bar zaman nan kenan. Domin ba za su yadda mu rabu da shi ba. Shi ne dama manufar waɗannan gidaje da nake ginawa a Kano. Domin mu dawo ta nan ne gaba ɗayanmu ni da su. Alhaji ya ce haka ne kan to, amma ai ba wai in ka tafi mun rabu ba kenan ko? Za mu rinƙa yin yadda muke yi da ai. Idan ka je gida kai kwanaki, ranar hutu sai ka dawo mu zauna. Ya ce za mu yi hakan Alhaji, amma dole iyalina za su koma can gida. Ya ce babu komai, to ba komai, hakan ma na gode, saboda dole za ka riƙa nuna wa Nasir harkokin kafin ya ƙware tukunna, domin na fi son ya yi aikin nasa sai ya haɗa biyu, yana kula da aikinsa da kuma kamfanin. Ga Yasir nan yana tasowa zai tallafa masa. Salma ce ta yi sallama ta shigo da gudun da ta faɗa jikin ummanta, ta kamo hannun babanta ta ce, baba, babana, ummata, kun da lafiya? Lafiya lau. Salma mutan Turai, ya karatu? Ina fata dai an yi sosai sosai ma babana. Can ma sai suka neme ni na zauna na musu aiki, amma na ƙi, ni dai ƙasa ta zan yi wa aiki. Baba Saddiƙu ya ce kin kyauta, kin san ba ta yi ba ma mu barki a can, ai mijinki ba zai yadda ba. Ta ce baba ni fa ba zan yadda ba, aure zan sake, gwanda ma na mayar da kaina kan aiki na kawai, sai dai in sake aure. Baba Sadiq ya ce wannan abu ya shafi tsakaninki da mijinki, ga ki gashi, ya nuna Umar. Ta yi shiru bata ce komai ba, ta ɗago kai, bata ma ɗago ta kalle shi ba abinta. Sai ɓata rai da ta yi. Baba Sadiq ya ce to yanzu Salma, abin da ya sa mu muka yi wannan zuwan domin mu haɗa kayan mu ne, za mu haɗu da ƴan uwa na Haɗeja duka mu koma Kano. Kuma yanzu waya ne ma ya ce na zo na tafi da ku, yaya ne ya mana waya, ƴan gida su gan ku a gyara muku auren ku. Ce ni fa baba ba zan koma ba, ba zan kuma zama da wannan mutumi ba, kwanda ya saken kawai. Bata ƙarisa maganar ba, Baba Sadiq da ya tsinke ta da wani wawan mari sai da ta ga wasu taurari sun warwatse. Ya ilahi ya lillahi. Kai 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 kai, lallai lamari ya yi zafi. Kun ji dai yadda ta kasance, ni ma ɗan Hamza a nan nake cewa alhamdulillah. Dukkan godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, mai kowa mai komai da ya bani ikon kawowa daidai wannan gaba a wannan labari na littafin A Zatona. To me ake zaton ne kuma menene zaton nashi? Ni dai ɗan Hamza ban sani ba. Amma a nan nake cewa a yi mini uzuri da haƙuri. Gaskiya ina buƙatan hutu. Don haka nake cewa a yi min uzuri, zan dakata a nan. Sai dai mu haɗu a littafi na gaba. Littafin A Zatona. Littafi na 7 kenan, don jin yadda za ta kaya. Kun ji dai yadda labari ya ɗau zafi. Ga Umar kuma da yadda aka mari matan shi a gaban shi. To shin zai haƙura ne ko zai rama mata ne? To ai ubanta ne ya mare ta. Shin wai ya ma makoman auren su yake? Salma za ta haƙura su mai da auren su ko kuwa yaya? Idan kuma bata haƙura ba fa ya Umar zai yi? Kenan zai haƙura ya sauwaƙe mata? Ko kuma dole za su mai da ita gare shi? Sannan gefe guda kuwa, wai yaya makomar Saddiƙa? Tana raye ko ta mutu? Haka zalika yaya kurtun nata?
Shi ma ya ƙarshen shi zai kasance? Haka zalika, me za ku ce akan ƙawarta Shambi? To ni kam dai ɗan Hamza ba ni da ta cewa, sai dai kawai in ce mu kasance a littafin Zatona, littafi na 7, wadda yana nan zuwa gare ku ba da jimawa ba, don jin yadda za ta kasance da kuma jin ƙarshen wannan ɗan sauran labarin. Sai mu haɗu a littafin A Zatona, littafi na 7, wanda shi ma yana nan zuwa ba da daɗewa ba, don jin yadda za ta kasance. Sai mu haɗu a littafin ɗin kai tsaye daga taskar ɗan Hamza. A huta lafiya, na bar ku lafiya.